Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 44 ko 45. A wannan karan za mu tattauna game da wato sanarwar da Amurka ta yi na cewa za a shiga zango na biyu na tattauna tsakaninta da Iran, wanda ita kuma Iran din ta ainihin musanta haka. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wato sa'insa tsakanin Koriya ta Arewa da ainihin a Koriya ta Kudu kai da ƙasar Isra'ila, bayan da shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya fito ya wani rubutu a Twitter wanda yake zargin Isra'ila kai tsaye da kisan kiyashi a Gabas ta Tsakiya da rashin nuna damuwa game da abin da mutane suke faɗi a kanta. Tana ta kashe mutane, ana ta yaƙi, ana zubar da jina na mutane, amma Isra'ila bata damu ba. Inda ya fito da wani bidiyo wanda ya ɗauki hankali. A cikin bidiyon ya nuna irin kisan kiyashin da Isra'ila ta yi a yammacin gaɓar kogin Jordan. Aka ga sojojin Isra'ila suna turo gawa daga saman wani gini, suna ta tura gawar da haka sai da ta faɗo, inda ya alakanta hakan da irin kisan kiyashin da Hitler ya wa Yahudawa da irin cin zarafin da Japan ta yi wa al'ummar Koriya ta Kudu a lokacin mulkin mallaka. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun bayan tattaunawar da aka yi a ranar Juma'ar da ta gabata tsakanin Amurka da Iran game da wato yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin wato Iran a ainihin Islamabad, babban birnin Pakistan, inda aka tashi jiki a sanyaye ba tare da an cimma matsaya ba tsakanin ɓangarorin guda biyu. Tun daga wannan lokacin ake ta samun wato musayar yawu tsakanin ƙasashen guda biyu, duk da yake ba a koma yaƙi kai tsaye ba na kai hare-hare ta hanyar makami, domin ana ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta ne ta sati 2. Sai dai ana ci gaba da kaiwa juna farmaki ta hanyar yaƙin baka, inda Amurka ke ci gaba da yi wa Isra'ila wato Iran barazana, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, yanda irin ita ma take martanin cewa a shirye muke, za mu yi kaza, za mu yi kaza. To barazana ta ƙarshe da Amurka ta yi shine yunkurin toshe mashigar Hormuz, inda da farko dai Amurka ɗin ta yi barazana cewa za ta ɓalle mashigar Hormuz da ƙarfi jirage su wuce. Daga baya kuma ta zo ta ce za ta toshe, ta hana dukkan wani jirgi da zai wuce bisa sharaɗin Iran wucewa. A taƙaice tana so ta juya abin, madadin ya kasance Iran ce ta sa yankin takunkumi, zai zama Amurka ita ce ta ƙaƙuba takunkumi. Wannan barazana da Trump yayi da wannan abu da Amurka ta ɗauki gabaran yi ya ɗauki hankali, ya janyo cece kuce mai girma. Tana cikin fargabar da wato hakan zai iya haifar da wani mummunan yaƙi, domin kuwa zai iya janyo shigowar ƙawaye, wanda hakan zai bayi ga yaƙin duniya na uku, wanda wannan ita ma barazana ce mai zaman kanta bayan barazana ta gabata na cewa za su shafe wayewar wato Iranawa. To ita ma wannan barazana ta toshe mashigar Hormuz barazana ce da ta tashi hankalin duniya, domin tana ba da fargabar wato barkewar mummunan yaƙi a cikin wato teku, wanda wannan in zai faru to zai haddasa fitina mafi girma wacce ba taɓa gani ba tsakanin Amurka da Iran, wanda mun ce zai iya bayuwa ga shigowar ƙasashe makwabta, me ake cewa ƙawaye, da ƙasashe makwabta waɗanda suke da alaƙa, ina nufin waɗanda Amurka ta yi sansani a cikin ƙasashensu da waɗanda Iran take da alaƙa da su, kamar su Hezbollah daga Lebanon, kamar su Houthi daga ainihin wato daga Yaman, suna iya shigowa cikin yaƙin. Haka zalika sauran 'yan gwagwarmayar da Iran take mara musu baya, wanda haka zai iya cakuɗa abin har ta kai ga ƙauyen Amurka manya sun shigo, sannan na Iran su ma su shigo, wanda haka zai iya bayuwa ga yaƙin duniya na uku. To irin wannan yanayi na fargaba ne sai gashi Amurka ta fitar da wata sanarwa kamar da CNN ta wallafa cewa akwai yiwuwar za a tafi zango na gaba, zango na biyu na tattauna tsakanin Amurka da Iran na tattauna kan kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wani ya faranta wa mutane rai, sai dai Iran ta musanta, ta ce babu wata tattaunawa, kawai zantuttuka ne na Amurka, da haka babu batu na wata tattaunawa tsakanin ta da ita. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Me kuke tunani ya sa Amurka ta yi ƙarin cewa za a tafi zango na biyu na tattauna tsakaninta da Iran? Me kuke tunani ya sa Iran ta yi martani? Ba shakka akan kalli irin waɗannan kalaman a matsayin gajiya daga ɓangaren Amurka, cewa ta rusuna ne, tana shan wahala, tana so ta kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai kasancewar takan yi sanarwa ba tare da sun tattauna da Iran ba, kawai sai dai ka ji sanarwa daga ɓangaren Amurka kuma irin ta musanta, yana ba da wani saƙo, shine Amurka tana so ta yi amfani da farfagandar cewa akwai tattaunawa domin ta karya farashin man fetur. Da duk lokacin da wannan yaƙi ya tsanani, aka sake samun saɓani ya tsananta, ana samu man fetur yana ƙara hauhawa. Saboda me? Saboda 'yan kasuwa suna ƙara daina siyo buƙatar man, ina nufin sukan ƙara daina siyowa domin me? Suna jin tsoron abin da zai iya biyo baya. Sukan kuma daina sakin fetur ɗin da ke hannunsu, suna ɓoye shi don gudun abin da ka iya biyo baya, wanda hakan yake janyo hauhawar kayayyakin masarufi. A baya Amurka ta taɓa faɗin irin wannan, za su tattauna da irin ko za a kawo ƙarshen yaƙin.
Ƙarshe aka samu man fetur ya fara karewa. Iran ta fito ta ce Amurka ta yi haka ne kawai don ta karya farashin man fetur, wanda Amurka ita ce kan gaba wajen shan wahala game da wannan takunkumi da Iran ta kakuba a mashigar Hormuz. Ko da yake Amurka ta ce Birtaniya tana cikin waɗanda suka fi buƙatar man Gabas ta Tsakiya, amma ta ƙi da ta shigo a karya takunkumin da aka kakubawa ƙasashen duniya a mashigar kogin a tekun Hormuz, wanda hakan yake tabbatar da cewa Amurka ita ce ke kwasar kashinta a hannun sama da kowa. Shi yasa tafi kowa zaƙewa, tafi kowa dagewa sai ta buɗe ita wannan mashiga. Abin da yasa Iran ko take martani a wannan lokacin, don ta tabbatarwa da duniya Amurka maƙaryaciya ce, don ta tabbatarwa da duniya ba ta jin tsoro, domin ta san cewa ana iya amfani da wannan farfaganda na cewa za a tattauna. Idan ta yi shiru, shikenan, an lasa mata, an me ake cewa, an lazamta mata kalma a baka. Ƙarshe sai ta fara ana sa ran za ta rusuna idan an zo ita wannan tattauna. Da haka Amurka, Iran ba za ta yarda ta karɓi kowace tattauna bisa ƙasƙanci ba. Bari mu tafi kan muhimmin abu na gaba, shine saƙon Lee Jae-myung, shugaban ƙasar ainihin wato Koriya ta Kudu, inda ya wallafa wasu rubuce-rubuce da suka fusata Isra'ila, sannan ya saka wani bidiyo wanda ya fi tayarwa da Isra'ila hankali, wanda ya nuna yadda sojojin Isra'ila suka yi kisan kiyashi a yammacin gaɓar kogin Jordan tare da jefo gawa daga saman bene saboda wulakanci da izgilanci. Ko da yake Isra'ila ta yi martani, ta ce wannan tsohon bidiyo ne, ba wai sabon bidiyo bane, kawai shugaban Koriya ta Kudu ya ɗauko ta ne don ya tada fitina, shi ma ya ɗau nakalto ne daga wani shafi da yake yaɗa labaran ƙarya, yake cusa mutane ƙiyar Isra'ila. Bari mu kawo muku tarjamar rubutun da ya yi a Twitter da kuma bidiyon da ya saka, haka zalika da martanin da ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta yi masa. Yake cewa abin takaici ne cewa ba ku taɓa tunani ko sau ɗaya ba game da mutanen da a faɗin duniya suke suka ku, waɗanda suke shan wahala ta dalilin ayyukan ku na rashin tausayi, waɗanda suka saɓa wa haƙƙin ɗan adam, waɗanda suka ci karo da dokokin ƙasa da ƙasa. A duk lokacin da nake jin ciwo game da wani abu, to wasu ma suna jin irin ciwon da nake ji. Ɗabi'a ce da Allah ya halicce ni a kai. Nakan ji baƙin ciki idan wani ɗan adam yana shan wahala ta dalilin buƙatuna. A ɗaya rubutun yake cewa ina buƙatar bincikawa, shin gaske ne? Idan ku haka ne, shin wane matakai aka ɗauka? Lamarin da muke taso da shi game da mata da aka tozarta, waɗanda aka riƙa sa suna yin zina ana bautar da su 'yan Koriya, wanda Japan ta yi musu a lokacin mulkin mallaka, ba shi da bambanci da kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa da kuma kashe-kashen da ake a wannan lokacin da yaƙi. Martanin Isra'ila. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta yi martani a Twitter kamar haka: Kalaman shugaban Koriya Lee Jae-myung game da raina kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa a ranar jajiberin tunawa da kisan kiyashin Yahudawa, Holocaust Remembrance Day, wanda ya faru a Isra'ila, abubuwa ne da ba za a amince da su ba, kuma sun cancanci a yi Allah wadai mai tsanani a kai. Saboda wani dalili mai matuƙar ban mamaki, shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung ya zaɓi ya bankaɗo wani labari wanda ya faru a shekara ta 2024, sannan ya kafa hujja da wani shafi na ƙarya wanda ya gabatar da labarin a matsayin wani abu wanda yake faruwa a yanzu. Wannan shafi sananne ne wajen yaɗa bayanan ƙarya da ƙiyayyar Isra'ila. Abin da ake tattauna ya faru ne a lokacin farmakin da aka kai kan 'yan ta'adda a lokacin da sojojin Isra'ila ke cikin mummunar barazana. An gudanar da cikakken bincike kan wannan lamari kuma an magance shi tun shekaru 2 da suka gabata. Har yanzu ba mu ji ko kalma ɗaya ba daga shugaban ƙasar Koriya game da 'yan ta'addan da suke tsakiyar wannan lamari. Haka zalika, har yanzu ba mu ji shugaban na Koriya ta Kudu ya ce komai game da hare-haren ta'addanci na baya-bayan nan wanda Iran da Hezbollah suka kai akan 'yan ƙasar Isra'ila ba. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Bayan sauraron ɓangarorin guda biyu, Koriya ta Kudu da Isra'ila, da irin martanin da suka yi wa juna. Idan muka duba wannan batu, za mu ga cewa wato Koriya ta Kudu ta fusata, ta shiga damuwa game da yadda Isra'ila ke ba da tangarɗa game da kowace irin yarjejeniya ta zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Misali, Isra'ila a yaƙin Amurka da Iran, kusan Isra'ila ce ta ruro wuta yaƙin, ita take zuga Amurka cikin yaƙin. Haka zalika abin da ya faru a Lebanon a daidai lokacin da ake yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Isra'ila, a lokacin Isra'ila da Amurka da Iran, a lokacin Isra'ila ta kai hari a Lebanon tare da suna da masaniya cewa Lebanon tana cikin wato sharɗan da aka cimma, amma Isra'ila ta shirya farfaganda, suka haɗa baki da Amurka, aka ce babu ita.
Suka yi kisan kiyashi, kashe kusan mutum 300 a lokaci guda, tare da raunata sama da mutum 1000. Shin wannan abin da suka yi mai marabarsa da abin da Hitler a Holocaust? Ba shi da maraba. Wannan abin shine ya fusata shugaban ƙasar Koriya ta Kudu, ya fara waɗannan maganganu tare da fito da irin waɗancan bidiyoyi, yana nuna, ko da yake a bayaninsa da kansa bai ɓoye ba, ya ce bidiyo ne da ya gabata a baya, amma za a bincika in gaske ne. To wani yana nuna cewa me, wato in dai har ba a ɗauki wasu matakai ba, yana nuna cewa Isra'ila tana yin irin abin da wato Hitler ya ne, babu wata maraba. Sannan daga cikin abin da zai iya fasata shi ne yadda Koriya ta Kudun za ta tura wato special envoy na shugaban ƙasa, wato wakilin sa na musamman zai na shugaban ƙasar Koriya ta Kudu zai tafi Iran, za su gana game da yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Isra'ila ba ta son duk wanda yake so a kawo ƙarshen wannan yaƙin ta hanyar da zai zama maslaha ga Iran. Isra'ila ta fi son wanda zai rura wutar yaƙin, a ce an shafe Iran daga ban ƙasa. To shi yasa dole sa'insa za ta yawa a tsakaninsu. Haka idan muka duba abin da yake alakanta su da shi na cewa sun ci zarafi, suna kisan kiyashi a irin wanda Hitler ya yi, kuma abin da suka yi din ba shi da maraba da irin abin da wato Japan ta yi wa Koriya mulkin mallaka. Gaba ɗaya Koriyan kafin a raba ta ta mata mulkin mallaka. A wancan lokaci, ina ji daga 1910, 1910, daga lokacin ne suka fara musu mulkin mallaka. Ba su daina mulkin mallaka ba har zuwa 1945. Kaga kenan sai a lokacin da aka, tun kafin yaƙin duniya na farko har ƙarshen yaƙin duniya na biyu, lokacin da aka ƙarshen yaƙin duniya na biyu, sai lokacin ne Koriya ta samu yanci. Ƙarshe kuma ainihin wato Japan ta ɗaga ta daga mulkin mallakar da ta yi mata. To da haka al'ummar Koriya ta Kudu sun sha wahala irin wahalar da Gaza ta sha. Yanda ake wa Falasɗina kisan kiyashi a yanzu, ake kekketa su, ake ci musu mutunci, haka su ma al'ummar Koriya aka yi musu irin wannan kisan kiyashin, aka yi musu irin wannan cin zarafin. Kamar da Isra'ila, akwai rahotanni suke nuna cewa suna mata fyaɗe, kai har maza a prison, har maza fa, ba su ƙyale namiji ba. Ba Falastine namiji nawa aka samu, an samu cases sojin Isra'ila ya yi fyaɗe, yawa namiji fyaɗe, ko da yake ana cewa an Isra'ila ta kama wannan sojan ta hukunta shi. To hakan ce ta sa shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya taso da abubuwan da aka yi musu dan ya nuna cewa abin da Isra'ila take yana tuna musu da mugun abu, yana tuna musu da abin da Hitler yayi na kisan kiyashi a lokacin yaƙin duniya na biyu, yana kuma tuna musu irin wulakancin da Japan ta yi wa al'ummar Koriya a lokacin da take musu mulkin mallaka na cin zarafin mata. A ebi mata a mai da su bayi, aikinsu kawai a riƙa lalata da su, ana safarar su a duniya, ana karuwanci da su, ana samun kuɗi da su. Wannan yana cikin tambari mafi muni da ke al'ummar Koriya ta Kudu ciwo a rai, cewa Japan ta musu irin wannan wulakancin tun a wancan lokaci. To sai dai wannan martani da ya yi a lokacin, kyautuwa a ce ya sa Isra'ila ta shiga taitayinta, ta fara tunanin ba ta rage ba, ta fara rage abin da take, domin ana kamanta ta da Hitler, ana kamanta ta da mulkin mallakar Japan akan al'ummar Koriya. Kamata ta rage. To amma madadin haka sai Isra'ila ta fusata, sai take ganin ma an rena irin kisan kiyashin da Hitler ya wa Yahudawa. Dan me za a riƙa kwatanta irin wannan abin da Japan ta yi wa al'ummar Koriya na safaran mata ana lalata da su da kisan kiyashin da Hitler ya wa Yahudawa, har a ce wai ba su da maraba? To daga nan ne yake Isra'ila a cikin bayanan su, ma'aikatar harkokin waje ta ce gaba ɗaya ma bai ɗauki abin da ainihin wato aka yi musu na kisan kiyashi a matsayin wani abu mai kima ba, baya ganin abin. Kuma abin takaici ma, sai a ranar bikin ranar jajiberin tuna da Holocaust a lokacin yayi waɗannan bayanai. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka kamar da kuke gani, a maganganunsa sun yi kaushi, sun yi zafi ga Isra'ila. Sai dai Isra'ila in aka duba tarihinta, za mu ga cewa ta wa al'ummar Falasɗina, domin a cikin maganganunsa ai bai mentioning ɗin abin da aka yi wa al'ummar Koriya kaɗai ba. Ya faɗi abin da wato ita Isra'ilan take, shine abin jigon maganarsa, yana kama da abin da Hitler yi. To in ka duba tarihin jimawa da suka yi, ya fi abin da Hitler yi. Duka Hitler ya yi abinsa ne a lokacin yaƙin duniya na biyu, wanda ya fara daga 1939 ne zuwa 1945. Ina ji lokacin yaƙin duniya na biyu ya ƙare. 1939 ya fara, ya ƙare 1945, 1945. Kaga in ka haɗa duka yaƙin duniya na biyu ya kwashe shekaru nawa ne? Ya kwashe shekaru 7 ne, 6 ne kacal ana yi. Yayin da ita kuma Isra'ila ta yi mamaya ta sama da shekara 100 daga lokacin da aka fara wato tunanin, lokacin da wancan mutum da ake kira da suna wato Theodor Herzl ya fara fito da fikirar saba Yahuda matsugunni. Daga lokacin in ka lissafa, ina ji ya faro ne daga alif da Theodor Herzl ya faro ne daga 1897, 1897, kaga daga 1897. To in muka ɗauko har zuwa yanzu shekara ta 2026 kenan, shekara 129 da fara kisan kiyashi da wulakanci da Isra'ila take wa al'ummar Falastinawa. Domin daga wannan lokaci da Theodor Herzl ya fara wannan tunani, aka fara kafa ƙungiya Ta musamman wacce ake ce musu Zionists, wato ƙungiyar Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi waɗanda suke kwatar fafutukar kwatar 'yanci da kafa Yahudawa muhalli. Wannan tun daga wannan lokaci Theodor Herzl ya yi ta kai komo zuwa ƙasashen Turai, ya je Faransa, ya je Amurka, ya je Birtaniya, sai da ya samu yadda Turawa, musamman Birtaniya, akan za su taimaka masa a kafa ƙasar Yahuda. Sai dai ba su yi nasara ba. Kamar da kusa mutane suna da long process, sai da suka kwashe shekaru 20. A lokacin, ina ji shekara ta 2017, na'am, ana saura shekara ɗaya za a kawo yaƙin duniya na farko kenan, wanda yaƙin duniya na farko ya fara a 1914, ya ƙare 1918. To wannan 1917, a lokacin aka yi Balfour Declaration. Balfour Declaration, a wannan lokaci ne Birtaniya ta amince, ta ayyana cewa ta yadda za ta sama wa ainihin, ta ayyana yankin Palestino a matsayin yankin da za ta sama wa ainihin Yahuda matsugunni. Birtaniya ta yi haka ne ko bayan nasarar da ta yi a yaƙin duniya na farko, shine cin nasarar karya daula Usmaniya. A lokacin daula Usmaniya tana tare da Germany, Japan, wanda a wannan lokaci Japan tana ƙoƙarin mamayar yankin Turai, yayin da ita kuma, afwan, Japan tana ƙoƙarin mamayar yankin Asiya, yayin da Germany take ƙoƙarin mamayar yankin Turai. To ita daula Usmaniya a lokacin tana tare da Japan. Da lokacin da aka karya su, kaga daula Usmaniya ta rushe, Birtaniya ta ci Gabas ta Tsakiya. Hakan ce ta sa ta yi Balfour Declaration cewa ta amince da Palestina a matsayin yankin da za ta ainihin wato bawa Yahudawa a matsayin yankin su. To tun daga wannan lokacin ne aka kafa wata ƙungiyar ake cewa Hagana ta Yahudawa. Bayan shekara 3 kacal, shekara ta 1920 aka kafa Hagana. Wannan ƙungiya ta Hagana su ne suka Yahuda Palestina kisa mafi muni. Sun kashe dubunnan Palestinawa, sun rusa musu gidajensu, sun ƙwace musu mahalli. Daga nan Yahuda suka yi ta kutsawa cikin Gabas ta Tsakiya, suna faɗa cikin Palestinu. Daga 1936 zuwa 1939, a daidai wannan lokacin aka sami boran Larabawa, ƙasashen Larabawa suka so su haɗa kai don karya lagon mamayar Isra'ila, amma ba su yi nasara ba. An karya su saboda Isra'ila na tare da wannan 'yan mamaya na Hagana, Amurka da Birtaniya da Faransa suna tare da su, suna ba su makamai, sannan suna ƙarfafa su da soji. Sai da suka karya Larabawa, wanda a lokacin aka ce Birtaniya ta kashe kusan mutum 5,000 Falasɗinawa. To wannan ya taimaka wajen kafuwar Isra'ila. To ana cikin wannan yanayin ne daga 1939 yaƙin duniya na biyu ya kaure tsakanin ƙasashen duniya, wanda ba shine mahallin da muke magana akai ba. To bayan ka ƙarshen yaƙin duniya na biyu da shekara 1 zuwa 2, 1947 aka yi abin da ake kira suna United Nations Partition Plan, wato tsarin raba ƙasar Palestina tsakanin Yahudawa da Isra'ilawa, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. Abin takaici, wannan partition ɗin da aka tashi sai aka yi shi bisa zalunci. Sai aka ce 50-50 za a yi, ta yadda za a bawa Isra'ila kaso 50, rabi za a bata rabi, za a bawa Palestina rabi, tare da cewa su ne minority, su kuma can su ne majority. Ta za ka ɗauko mutanen da 'yan tsirari ne ka raba ƙasa ka ba su rabi da daidai da waɗanda suke so suka fi yawa, tare da cewa waɗannan baƙi ne ko kuka kawo su a matsayin baƙi waɗanda suka fara zuwa a matsayin 'yan gudun hijira? Ƙarshe kuka zo ka ce suna da haƙƙi a wajen, kuka zo kuma kuka raba, kuka ba su rabi. To bayan nan gurin aka zo aka yi Nakba, shine 1948 aka kafa ƙasar Isra'ila. To kafa ƙasar Isra'ila shine Nakba ɗin, musiba mafi girma da ta sami Palestina, domin daga kafa ƙasar Isra'ila suka fara kisan kiyashi ga al'ummar Palestina, suna kore su daga gidajensu, sun kashe dubunnan Palestinawa, sun ƙwace gidajensu, sun faɗaɗa mamaya. Wannan ce ta sa Yahuda Palestina suka riƙa guduwa, suna barin gidajensu, suna kafa sansanin 'yan gudun hijira a sassa daban-daban. To duk da haka Isra'ila bata ƙyale su ba. Misali, 1953 Isra'ila ta kai hare-hare a sansanonin 'yan gudun hijira inda Palestina ɗin suka je, irin su sansanin Khan Yunus, irin su sansanin Rafa, irin su ainihin wato da dai sauransu waɗanda aka kafa a wannan lokaci. To bayan nan gurin sun kashe-kashe, sun yi abubuwa kala-kala har zuwa lokacin da aka yi yaƙin 1967, wanda ake kira suna Six Day War, wato yaƙin kwanaki 6, wanda Laraba suka haɗa kai amma Turan Yamma suka haɗa kai da Isra'ila, sai da suka karya su. Daga nan gurin da sun so su kwato yankin Isra'ila wanda aka ba su, yankin da Turawa Birtaniya ta ba Isra'ila. Madadin su kwato da aka karya su, sai gashi Isra'ila da taimakon Turawa ta ƙara ƙwace yankuna masu tsada na Falasɗina. An ƙwace yammacin gabar kogin Jordan, an ƙwace ainihin Gaza, an ƙwace gabashin Kudus, duk ya koma ƙarƙashin su, bai dawo hannun Falasɗina ba sai da aka yi sulhu. To 1987 kenan, 1987 a lokacin aka sami wato intifada, boran da Falasɗina suka yi, wanda shi ma ya zo da abubuwa da yawa, wanda nan ma an yi kisan kiyashi ga Falasɗinawa. Ba su ƙara yi ba sai a shekara ta 2000, lokacin da aka yi intifada ta biyu, lokacin da Ariel Sharon ya jagoranci sojojin Isra'ila suka kutsa masallacin Aqsa, wanda ya janyo Yahuda Falasɗina sun yi bore, nan ma an yi kisan kiyashi. Haka zalika bayan zaɓen da aka yi tsakanin Hamas da Fatah a shekara ta 2006, inda aka zo aka Hamas suka ci zaɓe, tabbata cewa su suka yi rinjaye.
Ƙarshe Isra'ila da Amurka suka ƙi amincewa da shugabancin su, aka ce wasu sun amince da Isra'ila, wanda hakan ya haifar da bore, aka haɗa su rikici da Harkatul Fatah, aka yi ta kashe-kashe. Ƙarshe dai Hamas suka ƙwace yankin zirin Gaza, yayin da Harkatul Fatah suke iko da yammacin gabar kogin Jordan. Mun yi maganganu akan wannan tun a batu. Tun daga lokacin ba aka kuma musu takunkumi ta ko ina, ya kasance dukkan wasu iyakoki, hatta Gaza ɗin, duk inda ka san boda ce, Isra'ila ita take iko da shi. Babu inda ya rage na iyakokin Palestina sai mashigar Rafa, nan ne shi ma kuma Isra'ila tana sa ido akai. Amma duk wata mashiga da ka sani, Isra'ila ta sa takunkumi, ta sa Palestina a cikin matsala. An kaga masu takunkumi na sama da ƙasa, ta ruwa da ko ina, sannan an sa musu takunkumin tattalin arziki, ba su da iko da ko ina sai cikin gida. Wanda da kisan kiyashin da takunkumin yanzu an kwashe kusan shekara 70 ana yi musu. Shin wannan bai mafi abin da Hitler ya yi wa Yahudawa ba a Holocaust? To kaga kenan da mamaki Isra'ila ta ce wai an ci zarafinta, an raina abin da aka yi wa Yahudawa. To in an raina abin da aka yi wa Yahudawa, su kuma sun raina abin da suke wa Palestina, domin so suke su ci gaba. Da haka babu abin da ya kamaci al'ummar musulmai sama da suka haɗa kai. Wannan abin ba na wasa bane ba. San mulki irin na su Alu Saud, san mulki irin na su Ibn Zayed da sauransu, ba shi su Abdul Fattah Sisi, ba shine abin da ya kamace su ba. Su tashi su kwaci yancin yankin su, kar su ji tsoron abin da ya faru 1967 da kare Larabawa a me ake cewa Six Days War. Kada su ji tsoron wannan, domin a yanzu ko da an fafata mai hakan akwai wahala, sai dai ba za su yi nasara ba sai sun haɗa kai da Iran wacce suke ki. Haɗa kai da Iran zai taimaka musu wajen yin nasara. Kaga kenan ba za su yi nasara ba sai sun koma bayan wacce Amurka take amfani da su suke yaƙa, ko take yaƙa ta hanyar amfani da su. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.